Labarai da ɗumi sa da suke zuwa kai tsaye ta dai tabbata gobe Alhamis 1 ga watan Ramadana, wanda ya daidai da 23 ga watan uku shekara ta 2023, shine dai ranar da musulman duniya baki ɗaya za su tashi da azumin watan Ramadana. A taƙaice dai yau kenan za a kwanta, kuma gobe Alhamis a tashi da ɗaukar azumin watan Ramadana insha Allah. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotannin da suke fitowa kai tsaye daga ƙasar ta Saudiya, ƙasa mai tsarki, da kuma wasu ƙasashen duniya da suka tabbatar da ganin watan Ramadan a yau, yayin da tun a jiya ne dai ƙasar mai tsarki, ƙasar Saudiya, ta baza komanta a sararin samaniya domin nemo ɗan ƙaramin jaririn watan Ramadana, amma dai abin ya ci tara a jiya Laraba. Masu sauraro, kafin mu tsunduma gundanar rahotannin, don wannan shine farkon kama mana ziyara wannan tasha tamu mai albarka, kafin mu tsunduma gundanar rahotannin, muna so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Tun dai a jiya Talata ne ƙasar ta Saudiya ta baza komar na'urorin nata a sararin samaniya domin ganin nemo ɗan jaririn watan azumin Ramadana, amma sai kuma a jiya Talatan dai hakan bai yiwu ba, yayin da ƙasar ta Saudiya bata samu damar ganin watan azumin Ramadana a jiya Talata ba. Sai dai nan take ƙasar Saudiyan ta fitar da sanarwa a yanzu da kuma ɗumi su, yayin da shi ma dai shahararren malamin addinin Musulunci na Saudiya, wato Sheikh Sudais, yake ƙara taya ɗaukacin al'ummar duniya baki ɗaya da kuma musulman duniya barka da shigowa watan Ramadana. Ta tabbata dai kai tsaye daga ƙasar ta Saudiya, gobe Alhamis shine dai za a tashi da azumin watan Ramadana, wanda ya 1 ga watan Ramadana, haka zalika wanda ya daidai da 23 ga watan uku shekara ta 2023 da wannan sabuwar shekarar da muke ciki. Ta dai tabbata al'ummar musulman duniya baki ɗaya za su tashi da ɗaukan azumin watan Ramadana ne wato gobe Alhamis, yayin da ƙasar Pakistan suka tabbatar da ganin watan azumin Ramadana a yau Laraba da ɗumi-ɗuminsa. Su ma sun tabbatar da cewa gobe Alhamis shine musulman duniya baki ɗaya za su tashi da azumin watan Ramadana. Yayin da dai shi ma shahararren malamin addinin Musulunci, wato Sheikh Sudais, shi ma dai ya fito a shafinsa na Twitter yayin da ya wallafa yana taya ɗaukacin al'ummar duniya baki ɗaya barka da shigowa wannan sabuwar shekara wadda za a ɗauki azumin Ramadana a cikinta, tare da yi wa al'ummar musulman duniya baki ɗaya fatan alkhairi da kuma zama lafiya tare da biyan buƙatun alkhairi, tare da yin kira ga ɗaukacin al'ummar duniya baki ɗaya da a guji aikata saɓon Allah a cikin watan azumin Ramadana, domin duk abin da bawaye a cikin watan azumin Ramadana, wala sharri ko kuma khairan, duk komai duk abin da bawa ya aikata to fa dobal ake yi. Sheikh Sudais ya ƙara jan hankali da kakkausar murya ga al'ummar duniya da su guji aikata saɓon Allah a cikin watan azumin Ramadana, ko da kuwa mutum ya san cewa yana aikata saɓon Allah, to fa ya zama dole matuƙar yana buƙatar rahamar Ubangiji ya fa guji aikata saɓo a cikin watan azumin Ramadana, domin komai fa dobal ake yi, tare da yin ƙara kira ga al'ummar duniya baki ɗaya gurin ciyar da masu buƙata, tare da fitar da abubuwa da dama da al'umma su yawaita yin sadaka da kuma istighfari, tare da sauraron karatattukan Alkur'ani, a ƙauracewa abubuwan batsa waɗanda za su sanya mutum a cikin wani hali daban, domin duk abin da bawa ya aikata a cikin wannan watan azumin komai fa dobal ake yi. Wannan dai su ne kaɗan daga cikin furcin da shahararren malamin wato Sheikh Sudais daga can ƙasar ta Saudiya ya yi. Yanzu dai masu sauraro, ya ta tabbata gobe Alhamis shine dai al'ummar duniya za su tashi da watan azumin Ramadana na shekara ta 2023. Haka zalika kuma idan aka gargaro nan ƙasar ta Najeriya, wato gida kenan, shi ma dai sarkin musulmi wato Sheikh Sa'ad Abubakar ya tun a jiya, tun a shekaran jiya ya kira ga al'ummar ƙasar ta Najeriya baki ɗaya da su ma dai su baza komansu, duk da dai ba su da wasu manya-manyan na'urori a ƙasar ta Najeriya kamar ƙasar Saudiya, amma su ma su baza komarsu domin tabbatar da ganin watan azumin Ramadana tun dai a jiya Talata. Haka zalika a ƙasar ta Najeriya an bi umarni kamar yadda sarkin musulman ya ambata, amma sai dai kuma cikin ikon Allah ba samu damar ganin jaririn watan azumin Ramadana a jiya Talata ba. Yayin da yau dai ta tabbata cewa kowane musulmi a faɗin duniya baki ɗaya zai tashi ne da azumin watan azumin Ramadana, wato dai ranar Alhamis.
Haka zalika kuma ana ƙara kira ga manya-manyan malaman ƙasar ta Najeriya da su ci gaba da jan hankulan al'umma tare kuma da malamai da su shige gaba wurin yi wa ƙasar tamu ta Najeriya yin addu'o'i da kuma fatan alkhairi game da samun ci gaba tare da kawo ƙarshen irin tashin tashina da kuma abubuwan da suke addaban ƙasar ta Najeriya. Haka zalika masu sauraro, wannan hoton da kuke gani dai kai tsaye ne daga ƙasar ta Saudiya, shine dai hoton bakin zinarin da aka ɗaura akan harami nan take dai kai tsaye daga ƙasar Saudiya, wacce gidan jaridar BBC da kuma ƙasar ta Saudiya suka wallafa a shafinsu na Twitter. Daga gobe ne dai ake ƙara jan hankulan al'ummar musulman duniya baki ɗaya da su ƙaurace wa ci, sha da kuma kallon abubuwan batsa daga farkowar rana zuwa faɗuwar rana. Domin dai ana kira ga al'ummar duniya, musamman ma dai musulmai, da su guji abubuwan da zai dinga ba su tangarɗa a cikin azumin su, domin tabbas fa azumi bauta ce ga duk wani musulmi, kuma kazalika ya zama dole ga duk wani musulmi, face dai waɗanda shari'a ta musu rangwame akan azumin da su ɗan takaita, kuma duk da hakan dai sai sun ramo azumin. Azumi dai ya wajaba akan duk wani maluki, musamman ma dai musulmi, duk wanda ya imani da Allah tare da yin imani ga manzon Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, to fa tabbas azumi ya wajaba a kansa, ko da kuwa bai samu damar yin azumin ba bisa wasu lalura, to fa tabbas ko da kuwa bayan watan azumin ne, dole dolensa, ko yana so ko baya so, dole ne fa sai ya rama wannan azumin, matuƙar yana buƙatar tsira game da dacewa tare da shiga cikin wato babban gida aljanna firdausi ranar gobe alkiyama. To fa ya zama masa dole ya yi azumin watan azumin Ramadana. Idan kuma bai samu damar yi a lokacin azumin watan Ramadana ba, to fa zai iya jinkirtawa duk lokacin da Allah ya hore masa lafiya ko kuma Allah ya yaye masa laluran da ya hana shi ɗaukan wannan watan azumin, to fa tabbas zai rama wannan watan azumin ko da kuwa bayan an gudanar da azumin Ramadana ne. Masu sauraro, duka-duka 'yan takaitattun rahotannin kenan dai da muka samu nasarar zaƙulo muku su a daidai wannan lokacin. Ya dai tabbata gobe alamun shine dai al'ummar musulman duniya baki ɗaya za su tashi da azumin watan Ramadana, wanda ya daidai ga 1 ga watan Ramadan, kuma kazalika a miladiya ya yi daidai ga 23 ga watan uku shekara ta 2023. Masu sauraro, dai za mu so da ku bayyana mana irin farin cikin ku da kuma yadda kuka ji daɗi, musamman ma da wannan watan azumin Ramadana ya gabato, yayin da muka tsinci kanmu muna cikin ƙoshin lafiya gami da jin daɗi tare da farin cikin kasancewar mu al'ummar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa dai masu sauraro muke so da kuma da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin akan yadda kuka ji daɗi, akan yadda kuka ji game da riskewar da watan azumin Ramadana ya zo ya riske ku. Sannan daga ƙarshe dai muna so da kuma da ku bayyana mana irin naku takaitattun bayanai game da irin jan hankula da za ku yi al'ummar musulman duniya baki ɗaya a sashenmu na